Shehu Ɗahiru Bauchi yana daga cikin alamomi na addini. Na ji 'yan uwa da yawa suna danganta Shehu Ɗahiru Bauchi, sai su ce mishi lisanul faida, ma'ana harshen faida. To ni kuma ina ganin ka kalli Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu anhu ka ce mai lisanul faida, kaman ka rage mai daraja ne. Saboda haka Shehu Ɗahiru Bauchi baya neman wani ya yabe shi a yanzu ko wani ya koɗa shi ko me zaka faɗa dai, waɗannan biyun sun shafe magana ka. Ga maganar Shehu Ibrahim akan shi, ga maganar Shehu Muhammad Gibrima akan shi. Kuma dama ita dai duniya, duk yanda ka kai ka kawo, sai ka mutu. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasirin ilal qabr. Dole sai ka rasu, wannan babu makawa akai. Sai na Ali yana cewa falau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi fiha mukhallad. Da akwai wanda zai dawwama a duniya, to da annabi ne zai dawwama. To Allah ya ce kuma fa ma ja'alna min qablikal khulda, ko ba mu sanya ma wani kamun kai dawwama ba. Saboda haka manzon Allah, Allah ya gaya mishi dama innaka mayitun wa innahum mayituna. Ya Rasulullahi, zaka rasu, su ma za su rasu. To ba mutuwa ba ce ake damuwa da ita, menene aka tarar bayan an mutu? Sanda kuma ake raye, me aka aikata na alhairi kamin a mutu? Shi sa shi Ibrahim yake cewa fal mautu la tadurru man qad sa'ida bal hiya rahatul liman qad rashada. Ita mutuwa ba ta cutar da wanda ya dace, hutu ne ma ga wanda Allah ya sa ya rayu a matsayin shiryayye. Ka huta da wannan hayaniya na duniya, da wannan abubuwa da ake ciki, daga wannan matsala zuwa wannan. Saboda haka a kowane lokaci dama dai a samu ƙarshe mai kyau. Saboda haka duk wanda zai faɗi magana mara daɗi akan Shehu Ɗahiru Bauchi, ba daɗi, dole masoya za mu ji zafi. Don maganganun da wasu ke yi, ka san maganganu ne na shedanci, maganganu ne na rashin hankali. Akwai wanda jiya na ji yana maganganu, yana siffanta Shehu Ɗahiru Bauchi da cewa wai Shehu Ɗahiru Bauchi su ne ɗagutai. Haka ya faɗa. Wanda kuma shi wanda ya faɗi wannan magana shi yake wanke gwamnan garinsu, yake wanke shugaban ƙasa. Ga su waɗanda su ne cikakkun ɗagutai, ka sani su ne azalumai ko su ne suke sata kuɗin mutane. Shehu Ɗahiru Bauchi kuɗin waye taɓa? Ni akwai lokacin da wani abu ya faru a kan idona. 98 shine zuwa na Saudiya na farko. Kuma da na je, sai Allah ya sa muka zauna ɗaki ɗaya da ni da Sheikh Arabi ɗan Shu Abul Fatih, yana nan a rayar radiyallahu anhu, da sarkin Ningi, Allah ya ji kansa, ya rasu, da sakatare na Pilgrims Board na jihar Borno na lokacin, wanda yake a 98 zuwa 99, ban san sunan shi ba. Ɗaki ɗaya muka zauna su hudun nan. Wataran bayan kun kwana 2 nake gani ko 3, sai sarkin Ningi ya mashe ƙarar magana, ya kamata mu je a gaida Shehu Ɗahiru Bauchi, a gaida Shehu Abul Fatih. To da muka je wurin gaida Shehu Ɗahiru Bauchi, sai suna ba'a tsakanin shi da sarkin Ningi. Saboda sarkin Ningi, mutanen Ningi kaman bare bari ne. To sai suna ɗan ba'a tsakanin su haka, sai Shehu Ɗahiru Bauchi yake cewa shi bai cika sallolin dare ya daɗe ba, ya fi karatun Alƙur'ani. Ya ce kuma abin da yake gode ma Allah kenan. A lokacin shekara 50 da wani abu ya faɗa, ba zan kiyaye ba, a 98 kullum sai ya hatama Alƙur'ani ɗaya, kullum sai ya sauka Alƙur'ani ɗaya. Yanzu saboda Allah, mutum ya shekara 50 kullum ta duniya zai samu ma jam'in sallah asuba, ƙaramin mutum ne? Ba wai sauran salloli ba, sauran ma muƙaddara ya misin azahar, la'asar, magariba, isha, amma asuba kullum zai same ta tsawon shekara 50, ƙaramin mutum ne? Balle wanda zai karanta Alƙur'ani daga bango zuwa bango kullum tsawon shekara 50 a wancan lokacin. Daga 98 zuwa yanzu shekara nawa? Shekara kusan 28. Kaga kenan karatun Alƙur'anin da yake yi kullum sauka aƙalla ya shekara 70 ko 80 ko kusan haka. To saboda Allah, wanda ke da wannan kamala, Shehu Ɗahiru Bauchi ya rasa idon shi ne sakamakon karatun Alƙur'ani. Yana yawan rubuta ma yara karatu, ya biya musu, ai darasu, ai kaza, ai kaza. To ƙaro wata ran ya fallatsan mishi a ido, wannan sanadiyan ya zamanto sanadiyan raunin idon shi. Shi yasa za ga ai bai cika sa medical irin namu ba, sai dai sa bakin gila saboda hasken ne ya fi damun shi. Wanda ya rasa ido saboda Alƙur'ani, kuma Allah ya mishi baiwar da shehunai da yawa Allah bai musu ba. Mu ban ma taɓa jin a tarihi wanda Allah ya mu wannan ba. Kana da rai ka haifi 'ya'ya fiye da 70, Kuma dukkansu a rayuwarka su haddace Alƙur'ani a kan idanka kana gani. ‘Ya'ya fa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, fiye da 70 su haddace Alƙur'ani. To saboda Allah, wannan wani irin falala ne za a samu fiye da wannan? Kuma ko mutum ya so ko mutum ya ƙi, duk inda aka ambaci Ɗahiru Bauchi, ana cewa Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, abin da ke zuwa zuciyar duk wanda ya san shi Alƙur'ani. Da an faɗi sunan shi, ba abin da zaka tuna banda Alƙur'ani. To saboda haka, duk wani abu da wani zai faɗa, Allah ya nuna alamomi da yawa na ƙarshe mai kyau a tare da shi. Na ɗaya dai, mutanen da suka taru wurin jana'izarsa. Profesa Abdullahi Ɗanladi wani rubutu ya sa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi riyajim, ma'ana irin da ba a cika samun shi ba. Iri ne a cikin biliyan ana samun ɗaya, to irin shi Ɗahiru Bauchi ne. Na yi rubutu saboda BBC sun sa wata kyamara wadda take amfani da zuciya, tana ɗaukan masu shiga gurin jana'iza, masu shiga, masu shiga, sai da ta ɗauki mutum 1,618,202. Na gama rubutun kenan, sai na ga Sheikh Jafar Jafar na Kano, Malam Jafar Jafar na Kano, ya rubuta cewa "Millions attend funeral of Sheikh Dahiru Usman Bauchi." Mutum fiye da miliyan 2 waɗanda aka iya ƙididdigewa. Duk wani babba da kake tunani, da ƙyar ya shiga gurin, da ƙyar ya fita gurin. Duk wanda kake tunani wane ne, wane ne, to da ƙyar ya shiga gurin, da ƙyar ya fita, saboda ɗimbin mutane da yawan mutane. Bauchi ta ga taron Arfa da ake yi, ta ga misali a Bauchi. To wannan ya ishe mu kyakkyawan shaida a gare shi. Shehu Ɗahiru Bauchi yana da gidaje da yawa, da kanshi ya ce bai san yawan gidajen shi ba. Amma duk gidajen nan, abin da ya sani, ba na haya ko ɗaya. Duka mutane suna zaune a ciki kyauta ne, almajirai da waɗanda ba almajirai ba. Akwai wani hotel ma da aka kawo kukan an yi hotel, mutanen anguwa suna complain. Shehu Ɗahiru Bauchi ya siya gurin, ya mai da shi gidan saukar almajirai. Ba gidan shi na haya ko ɗaya. To ka ko ga mu irin mu almajirai, mu mun fara an san ma na hayan shekarar da za a shiga tun yanzu, matsayin mu kenan mu, ko ba haka ba? Yawwa, amma shi ba na haya ko ɗaya, radiyallahu anhu. Kuma Shehu Ɗahiru Bauchi yana daga cikin malamai waɗanda in za ka yi gaskiya ba su da tsoro, suna da adalci. Sun samu wata matsala da Sultan akan maganar na hakon. A karatu ya fito ya ce Sultan of Sokoto Sultan of Izala ne, ba Sultan of Musulmi na ba.